A musulunci mutum ba shi da ikon ya ɗaura wani ko ya daki wani saboda ana buƙatan fitar da hujja daga bakinsa. Kuma in ka lura za ka ga hakan yana faruwa, da an yi ƙorafin wane kaza sai a kama shi a ɗaure, a ta gana mar azaba, ana so ya ce na yi, sai ya faɗa na yi. To don ya yi ikirari aikin banza ne. Ƙa'idar musulunci, kamar yadda malaman sunna gaba ɗaya sun tabbatar, domin aiki da hadisin Annabi Muhammad, manzon Allah yake cewa tajawaza Allahu an ummati salasan, Allah ya yafe ma al'umma ta abu uku. Na ɗaya alkhata'u, kuskure. Na biyu annisyanu, mantuwa. Na uku mastukrihu alai, duk abin da aka tilasta mutum ya faɗa a wurin Allah bai da zunubi. Saboda haka inda za a kama mutum ai ta gana mar azaba, sai ka ce ni ba musulmi ba ne, sai ce ni ba musulmi ba ne, a wurin Allah an rubuta shi musulmi ne. Kaga tsarin musulunci. To in ka dubi yanayin tafiyar duniya a yau, zaka ga idan ana tuhumar wani, to za a kama shi a ta gana mar azaba, wai sai yayi ikirari. To duk wani ikirari da mutum yayi a ƙarƙashin azaba, a ƙa'idar musulunci ba a la'akari da shi a kotu, sai ya faɗa bisa zaɓin kansa ba tare da wani ya tilasta shi ba. Wannan ya zo ta bayanin al'imamu Malik, wanda za ka gani a littafin Mawahibul Jalil, wanda littafin fiqhu ne mazhabar Malikiya, mujallar na 5 shafi na 216. Za ka gani a littafin Mudawwana, aka tambaya al-Imamu Malik: ara'aita in aqarra bi shay'in min al-hudud ba'da at-tahdid aw al-qaid aw al-wa'id aw ad-darb aw as-sijni? Ana tambaya al-Imamu Malik, mutum ne aka daure shi, aka tura shi riman saboda bai yi ikirarin laifi ba, ko aka yi ta dukansa, ko aka sa shi a turu, aka gana mar azaba. Shine al-Imam Malik ya ce man aqarra ba'da tahdidi, duk wanda yayi ikirarin laifi a bayan an wahal da shi, uqila, wannan kalmar da ya hada gaba ɗaya ba a ɗaukar ta. Kaga ba za a yi aiki da maganar da mutum yayi lokacin da ake horonsa ba. Wal wa'id wal qaid wat tahdid was sijn wad darbi tahdidun indi kullihi, wanda al-Imam Malik ya ce da wanda aka daure, da wanda aka dake shi, da wanda aka tsare aka sa shi a riman, da wanda aka sa shi a bayan kanta, da wanda aka sa shi a turu, gaba ɗayansu a wuri na, al-Imam Malik ya ce tahdidun ne. Saboda haka in mutum yayi ikirari ba za a ɗauka ba. Kaga kenan shari'a ba ta yadda ba, saboda la'akari da wancan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rufi'a an ummati, wanda ya zo da tajawaza Allahu an ummati salasan. A wata riwaya fa ruwiya an rufi'a an ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastuk.